السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Sai faƙara ta huɗu dangane da Abubakar, musuluncin Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda ya zo cikin hadithi, shine farkon wanda ya fara musulunta cikin sahabban Annabi. Hadithi ya inganta da wannan, duk da cewa akwai hadithi ta ɗaya ɓangaren da yake gwada farkon wanda ya fara musulunta shine Aliyu ɗan Abi Talibin, saboda da ya taso shi Aliyu ƙarƙashin kular Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Abu Talib shine ya reni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwan Abu Talib, Annabi sai ya rama masa, ya rungumi Aliyu, ya zama shine mai kula da shi kuma shine mai renonsa. To lokacin da aka fara wahayi wa Annabi, da yake Aliyu yana gidansa, a gidansa ya taso, shine ya fara yin imani da Annabi. Akwai riwaya da ta zo da haka. Akwai kuma riwaya da ta zo take gwada cewa Zaidu, bawa da Annabi ya ‘yanta, shine wanda ya fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma riwaya da take gwada cewar Khadija, matar Annabi, lokacin da aka fara yi wa Annabi wahayi, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, ita ce wacce ta fara imani da Annabi, tunda tana tare da shi kuma matarsa ce. Akwai riwaya da take gwada cewar Bilal shine wanda ya fara imani da Annabi. Allah yarda da su gaba ɗaya. Malamai da suka tashi sai suka haɗa mana riwayoyin duka, suka ce duka riwayoyin ba su yi karo ba, da wacce ta ce Abubakar shine farkon wanda ya fara imani, da wacce ta ce Aliyu shine farkon wanda ya fara imani, da wacce ta ce Khadija, da wacce ta ce Zaidu, da wacce ta ce Bilal, duk ba su yi karo ba. Suka ce a cikin maza, in mun ɗauki riwayar da ta ce Abubakar shi ya fara imani, sai a ce a cikin maza baligai wanda ya fara imani shine Abubakar. In mun ɗauki riwayar da ta ce Aliyu ne ya fara imani, sai a ce a cikin ƙananan yara wanda ba su balaga ba, Aliyu shine ya fara yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in mun ɗauki riwayar Khadija, sai a ce a cikin mata wacce ta fara imani da Annabi ita ce Khadija, Allah ƙara mata yarda. Idan muka ɗauki riwayar Zaidu, sai mu ce a cikin ‘yantattu wanda ya fara imani da Annabi shine Zaidu. Mun ɗauki Bilal, sai mu ce cikin bayi kuma wanda ya fara imani da Annabi shine Bilal. Bilal tun kafin a ‘yanta shi ya karɓi musulunci tun yana bawa. Kenan riwayoyin ba su yi karo ba. Ya tabbata cikin hadithin da Bukhari ya fitar da shi, an samo daga Abu Darda. Wannan hadithi ne mai tsayi, sai muka ɗauko ɓangaren da muke so wanda ya dace da maganan da muke yi. Wato akwai abu da ya faru tsakanin Abubakar da Umar har ta kai su suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi yake faɗin wannan magana ɗin. Annabi yake cewa hal antum tariku li sahibi, shin za ku bar mun abokina? Shin za ku bar mun abokina? Abin nufi, kar ku ɗaga wa abokina hankali, kar ku tada wa abokina hankali, ku bar shi ya nitsu. Lallai ni na ce muku lokacin da aka aiko ni, nake ce muku ya ku mutane, ni manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala gare ku, manzon Allah ne zuwa gare ku. Sai kuke cewa kai maƙaryaci ne, kai ka yi ƙarya, kai ba manzo ba ne na Allah. Sai Abubakar ya ce ka yi gaskiya. Me za mu ɗauka wannan hadithi? Lokacin da Annabi ya zo ya fara kira cewa a bar bauta wa kowa sai Allah, sun ƙaryata shi, Abubakar kuma sai gaskata shi. Kenan lokacin da Annabi ya zo, farkon wanda ya fara gaskata shi shine wa? Abubakar. Kenan shine farkon wanda ya fara imani da shi. Duk da akwai riwayoyi Waɗanda suka ce ba a farkon wanda ya fara Khadija, kamar yadda muka ambata a baya, kuma muka faɗi yadda malamai suka haɗa hadithai ɗin gaba ɗaya suka yi aiki da su. Wannan fakara ta huɗu kenan dangane da abin da ya shafi Abubakar, Allah ƙara masa yarda. Fakara ta biyar, falalan Abubakar. Kamar yadda ya gabata a baya, mun yi bayani cewar Abubakar shi ya fi kowa falala cikin sahabban Annabi. To yanzu maganan da muka yi a baya cewan shi ya fi kowa falala cikin sahabban Annabi, za mu karanto muku dalilai. Ba wai magana ba ne aka yi haka da ka. Akwai dalilai da ake da su a ƙur'ani da hadithi wanda ba su da iyaka. Nan ma ba wai za mu iyakance dalilan ba ne, za mu ambaci wasu daga cikinsu a babin misali. Daga cikin falalar Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya abokantaki Annabi, ya zama abokin Annabi tsawon rayuwansa. Tun lokacin da ya imani da Annabi bai rabu da Annabi ba har Allah ya ɗauki rayuwansa. Wannan falala ce daga cikin falala da Abubakar yake da su. Tun lokacin da Abubakar ya yi imani da Annabi bai rabu da shi ba, sai dai in Annabi ya tura shi wani yaƙi ko ya tura shi jagoran hajji. Mun san bayan an yi Fathu Makka, Annabi ya tura Abubakar ya je jagoranci, ya zama amirul hajji, ya jagoranci alhazai. Bayan an yi Fathu Makka, shekarar da aka yi Fathu Makka, Annabi bai samu ya fita aikin hajji ba saboda ƙabilu da suke ta zuwa suke karɓan musulunci, in ya tafi ba su samu kowa ba. Wannan shine abin da malamai suka faɗi. Sai ya zauna a Madina, sai ya tura Abubakar a matsayin shine shugaban alhazai, aka je aka yi aikin hajji. To banda irin wa'annan 'yan tsirarun rabuwa da Abubakar ya yi, mafi yawancinsu kuma aike ne na Annabi. To baya rabuwa da Annabi, bai taɓa rabuwa da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka malamai suka faɗi. Daga cikin abubuwan da za su gwada maka ko dalilai da za su gwada maka cewa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, bai taɓa rabuwa da Annabi ba, shine duk yaƙuƙuwan da Annabi ya yi, duk Abubakar ya halarce su. Annabi ya yi yaƙi 27. Duk yaƙi 27 da Annabi ya yi, Abubakar bai taɓa fashin ɗaya daga cikinsu ba. Kaga wannan shi ma yana daga cikin dalilai da ke gwada Abubakar baya rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilai da suke gwada cewar Abubakar baya rabuwa da Annabi, yana nan yana lazumce da Annabi, shine lokacin da Allah ya yi umarni wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka ya dawo Madina. Mun san Annabi ya wahala bayan rasuwan babbansa, bayan rasuwan matarsa, ya wahala ainu gurin mutanen Makka. Har ya tafi Ɗa'if, garin Ɗa'if, neman mafaka. Suka sa ƙananan yara suka bi Annabi da duwatsu suna jifarsa, suka masa jina-jina. Bayan ya dawo daga Ta'if, suka zo suka yi ta cutar da shi, cutarwa iri-iri, nau'i-nau'i. Daga ƙarshe suka nemi su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya masa umarni ya yi hijira daga Makka ya dawo ya koma Madina, tunda ya samu mataimaka. Su ne al'ansar, wanda za su taimaka wa Annabi, waɗanda za su kare Annabi. Sai Allah masa umarni ya hijira daga Makka ya koma Madina. To lokacin da Annabi ya tashi hijira, ya fita hijirarsa tare da wane ne? Tare da Abubakar. Kaga kenan Abubakar baya rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya fitar, Allah yarda da shi, da shi da Annabi, ya bar iyalansa, ya bar dukiyarsa, saboda kwaɗayin abin da ke gurin Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan ya zo ya kasance tare da Annabi a cikin kogo, kogon dutse wanda aka fi saninsa da Jabal Thawr. To wannan kogon na wannan dutse suka je suka shiga, a Thawr sunan kogon kenan. Sun yi kwanaki 3 a cikin wannan kogon, suna gujewa mushrikai, suna bin su, suna so su kashe su. Shine Allah yake ba da labari a cikin Alƙur'ani: thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi La tahzan inna Allaha ma'ana. Thaniya thnaini, ɗaya daga cikin mutane guda biyu, wato annabi yana ɗaya daga cikin mutane guda biyu. Su waye mutane guda biyu? Da annabi da Abubakar. Ɗaya daga cikin mutane guda biyu lokacin da suka kasance a cikin wannan kogo na Athawr, lokacin da yake cewa abokinsa, sai Allah ya ce sahibi, abokinsa, la tahzan, kar kai bakin ciki. Ahmad Al-Aini a cikin littafinsa Umdatul Qari, ƙarƙashin wannan aya ɗin yake cewa da wannan ayan malamai suke cewa duk wanda ya musanta abokantakar Abubakar ga annabi, wato ya musanta cewa Abubakar ba sahabin annabi ba ne, lallai ya kafurta, saboda ya ƙaryata aya. Duk wanda ya ƙaryata aya ya bar musulunci. Haka ya ce duk wanda ya musanta cewa Abubakar ba sahabin annabi ba ne, to ya kafurta, saboda ya musanta aya. Tun da gashi a nan gurin Allah yana cewa thaniyat naini, annabi ɗaya daga cikin mutane guda biyu. Waye ɗaya na biyun? Shine Abubakar. Idhuma fil ghar. Tunda ya tabbata cikin nassoshi ingantattu, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da Sunan da kutubu siyar da kutubu tawarikh, ya tabbata riwaya mutawatira cewa wanda ya yi hijira tare da annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar. Sannan kuma da Abubakar suka je suka shiga cikin kogon Athawr. To anan sai Allah yake hakaito mana halin da suka samu kansu a ciki, yake cewa ɗaya daga ɗayan mutane guda biyu yake cewa abokinsa, wato ɗayan mutane guda biyu shine annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa abokinsa, waye abokinsa? Abubakar. Yake ce masa la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, lallai Allah na tare da mu. Allah na tare da su da me? Da taimakonsa da kariyarsa. Ya tabbata cikin hadithin da Muslim ya fitar da shi, Abubakar Allah ya ƙara masa yarda yake gaya wa Anas ɗan Malik, Allah yarda da shi, ya ce na yi dube zuwa ga kafafun mushrikai. Wa'annan mushrikan lokacin da annabi ya fito da shi da Abubakar suka tafi wannan kogo na Athawr, sun bi sawunsu har suka isa setin inda mashigan kogon yake, amma sai Allah ya toshe musu basira, ba su sunkuya ba, sun leƙa wai ko za su ga akwai mahaluki cikin wannan kogon. Shine Abubakar da ya ga suna kaiwa da kawowa a bakin kogon, tunda lokacin da suka zo jikin kogon alama da suke bi na shatin kafan Abubakar Allah yarda da shi da na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓace musu, ya ƙare, tunda cikin kogo suka shiga. Sai suke ta kaiwa da kawowa, sun rasa ina kuma kafar ta bi, Allah ya ɓatan musu da basiransu. Shine sai Abubakar yake cewa ya manzon Allah, da ɗayansu ya dubi, ya sunkuya ya duba inda kafarsa take da ya hango mu. Sai annabi ya ce aha, me kake tsammani ya Abubakar da mutane biyu, Allah shine na ukunsu. Menene ma'anan Allah shine na ukunsu? Allah shine na ukunsu wajen taimaka musu bin nasri wa ta'ayid. Babu wani daga cikin magabata da ya fassara cewa Allah na tare da su da zatinsa, babu. Cikin sahabbai babu wanda ya wannan fassara ɗin, cikin tabi'ai babu wanda ya wannan fassara ɗin. Kenan yanzu a yau idan wani ya zo ya yi fassara cewa su biyu Allah na tare da su da zatinsa na uku, ya yi mai fassara na bidi'a. Allah ko ya taimake su. Mushrikai suka gama zagayawan suka tafi, ba su ga annabi ba da shi da abokinsa Abubakar. Wannan yake gwada mana tsantsan lazumta da Abubakar yake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, baya rabuwa da shi. Daga cikin dalilai da ke gwada mana lazumtan Abubakar Allah yarda da shi ga annabi shine lokacin da aka yi yaƙin Uhud, sahabban annabi sun gigice sun tarwatse bayan an yi raununuka ma wasu, amma Abubakar bai gushe ba yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ɗaga ƙafarsa ba ya bar gun da annabi yake. Haka ranar Hunain lokacin da aka tarwatsa wasu daga cikin sahabban annabi, Abubakar bai gushe ba yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan dalili ne mai girma da yake gwada mana cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Abubakar ba sa rabuwa. Wannan falala na farko kenan daga cikin falalan Abubakar, lazumtan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar ya yi tsawon rayuwansa har zuwa lokacin da Annabi ya rasu. Falala ta biyu daga cikin falalan Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, shine gwarzantakan Abubakar, shaja'atuhu. Abubakar gwarzo ne, jarumi ne. Wannan falala ce daga cikin falalan Abubakar da yake da su. Bukhari ya fitar da hadithi daga Urwa ɗan Zubair, ya ce na tambayi Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ya yarda da su, wane irin abu ne mafi tsanani da mushrikai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah yarda da shi, yake cewa na ga Uquba ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi yake sallah jikin ɗakin Ka'aba. Sai ya sanya mayafinsa ya zargo wuyan Annabi, ya shaƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam shaƙewa mai tsanani. Sai Abubakar ya taho da gudu ya zo ya tunkuɗe Uquba, yana ce masa za ku kashe mutum kawai dan ya ce Allah shine Ubangijinsa? Yanzu za ku kashe mutum kawai dan ya ce Allah shine Ubangijinsa, alhali ya zo muku da maganganu na gaskiya bayyanannu daga gurin Ubangijinku, za ku kashe shi? Kaga wannan ba ƙaramin gwarzantaka ba ne daga gurin Abubakar, irin yadda mushrikai suka sa Annabi da wanda ya yi imani da Annabi a gaba suke so su ga bayansu, amma duk da haka bai sa Abubakar, Allah yarda da shi, ya ji tsoro ba. Wannan falala ce daga cikin falalan Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Falala ta uku daga cikin falalan Abubakar, juduhu wa karamuhu, kyautansa, Allah ya kara masa yarda. Abubakar yana da kyauta. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Allah ya yi maganan shaƙi da kuma abin da Allah ya tanadar masa bijirarre shine wuta. Sai Allah ya ce to wannan wutan mai takawa Allah zai nisantar da shi daga wannan wutan. Allah zai nisantar da shi daga wannan wutan, ba zai shige ta ba. Wane ne mai takawa? Sai Allah ya bayaninsa, allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake zuwa da dukiyansa yake bayar ciyar da ita, yake fidda zakka a cikin wannan dukiya din. Allah zai nisantar da shi daga wannan wuta din har zuwa ƙarshen sura din. Abdullahi dan Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan aya ta sauka akan Abubakar shi ne yake zuwa da dukiyansa yake ciyarwa yake zakka da ita. Ibnul Jauzi, Allah ya rahamshe shi, ya naƙalto ijima'i na malamai kan cewa wannan aya ta sauka akan Abubakar ne. Allah zai nisantar da shi daga wuta saboda yana zuwa da dukiyarsa yana ciyar da ita yana fidda zakka cikinta. Sannan Imamu Ahmad ya fitar da hadithi wanda aka samo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu dukiyar da ta amfane ni kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato dukiyar Abubakar ta amfani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana jin haka, yana ganin kimar haka ɗin. Kaga wannan yake gwada Abubakar yana da kyauta, yana da ciyarwa, yana da bayarwa. Shine Abubakar sai ya fashe da kuka, ya ce ai ni da dukiyanka da dukiyata ya Rasulallah, ai naka ne, da ni da dukiyata gaba ɗaya duka naka ne ya Rasulallah, in ji Abubakar yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata a cikin littafin Ibnu Asakir ya riwaya daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ‘yanta bayi guda bakwai, ya saye su da dukiyarsa ya ‘yanta su. Wayannan bayi duk ana azabtar da su ne saboda sun ce sun yi imani da Allah.
Sun ce sun yi imani da abin da Annabi ya zo da shi, shine ake azabtar da su. To sai Abubakar ya saye su ɗaya bayan ɗaya, yana siyan su, yana ‘yanta su. Bilal, Allah yarda da shi, babban ladanin Annabi, yana cikin waɗanda Abubakar ya saya ya ‘yanta. Hadithi na ƙarshe a wannan babi ɗin shine hadithin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wanda hadithin Abu Dawuda da Tirmidhi da Hakim sun fitar da shi. Imamul Albani ya ce hadithin hasan ne, hadithi ne mai kyau. An samo hadithin daga Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu wata rana da mu yi sadaka. Sai aka dace wannan rana ɗin ina da dukiya. Sai na ce to yau ko insha Allahu sai na wuce Abubakar, tunda duk lokacin da aka zo ba da kyauta sadaka, Abubakar nasa sai ya fi na kowa. Duk lokacin da aka zo aka ce ku kawo dukiya, to Abubakar in ya tashi kawo nasa sai ya ninka na kowa. To shine ranar da Annabi ya ce a kawo dukiya a yi sadaka, sai Umar ya ce a ransa yau insha Allah sai ya kece Abubakar. Da ya je gida sai ya raba dukiyansa kashi biyu, sai ya ɗauko rabi sai ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ga dukiya da yawa Umar ya zo da ita, sai ke cewa me ka bar wa iyalanka? Sai ce ya Rasulallah, na bar musu irinsa, abin nufi na bar musu rabi, na ɗauko rabi. Shikenan ana nan ana nan can sai ga Abubakar, Allah yarda da shi, ya taho shi ma da nasa dukiyar ya kawo. Da ya zo ya kawo, sai Annabi yake cewa me ka bar wa iyalanka? Sai ce na bar musu Allah da manzonsa. Tun daga nan sai Umar ya ce ba zan sake gasa da Abubakar ba, ba zai iya gasa da Abubakar ba, Abubakar ya fi shi. Kaga wannan duk yana gwada mana ciyarwa da sadaka da kyauta da Abubakar yake da shi. Hadithi na ƙarshe a wannan faƙara ɗin, hadithin Abu Huraira wanda Muslim ya fitar da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa, a wata riwayar ana gwada bayan an idar da sallah asuba ne, amma wannan riwaya na Muslim ba a gwada gurin ba, gurin da abun ya faru ba ko lokacin da abun ya faru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sahabbansa, yake cewa waye ya wayi gari a yau cikinku yana azumi? Waye ya wayi gari da azumi a bakinsa a yau cikinku? Sai Abubakar ya ce ni ne ya Rasulallah. Sai ya ce waye ya raka janaza yau a cikinku, gawa kenan? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce wa'annan abubuwa guda huɗu ba za su haɗu a kan mutum ba face ya shiga aljanna. Kaga kenan Abubakar dalilin da suka gwada shi ɗan aljanna ne ba su da iyaka. Sai mu yi ƙoƙari yan uwa, ko da sau ɗaya a rayuwa mutum ya yi ƙoƙari ya ɗabbaka, ya wayi gari yana azumi, sannan kuma ya raka janaza, sannan kuma ya ciyar da miskini, sannan kuma ya je ya gaida marasa lafiya. Ko sau ɗaya mutum ya yi ƙoƙari ya jarraba. Lura da ƙurewar lokaci za mu takaita a nan, sai kuma zuwa lokaci na gaba. Allah ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji, ya gafarta mana zunubanmu, abubuwa kuma da muka faɗi bisa kuskure Allah ya mana afuwa, ya gafarta mana, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Hadha wallahu alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.